Wani rahoto da jaridar Le Courrier ta bayyana, rahoto ya tabbatar da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya ƙara hira da Hama Amadou ta wayar talfo. Dan uwa, kancin mu shiga cikin bidiyo gadan-gadan, idan za ku kace ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai kai ƙoƙari ka danna mana kalmar abone. Daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce zai zo maka ta hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin yan uwa. Mun gode, mu shiga cikin bidiyo.
Jaridar Le Courrier na cewa labarin da aka bayar game da shirin kusantar juna a tsakanin shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da Hama Amadu ya matuƙar baƙanta ran makusantan Isuhu Muhammadu, lamarin da ya sa kwamitin zartarwar PNDS Tarayya ya kira taro, wanda a yayinsa aka buƙaci Foumakoye Gado ya yi bayani a game da gaskiyar lamari. Jaridar ta ce majiyar da ta bata wannan labari ta ce Foumakoye ya ce wa shugabannin jam'iyyar shi kansa ya yi wa Bazoum wannan tambaya, wanne ya ce masa lalle ne ya kira Hama Amadu a waya, ya kuma tambayi halin jikinsa, wanda ya ce masa da sauƙi. Sannan shugaban ƙasa ya sake cewa Hamma idan yana buƙatar ci gaba da karɓar magani ya kira lauyan gwamnati, procureur, domin ya ƙara bashi isasshen lokacin ganin likita. Jaridar ta ce bayan da Foumakoye ya kammala yi musu bayani, kawai sai mambobin kwamitin zartarwar na PNDS Tarayya suka fara cewa, to saboda mai Bazoum ya kira Hamma a waya, ina ruwansa da yanayin jikinsa? Ka ji keta fa.
Sai mun ji ra'ayoyinku a cikin comment. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana ƙoƙarin kawo muku labarai ingantattu. Idan za ku kace ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai kai ƙoƙari ka danna mana kalmar abone. Daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce zai zo maka ta hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin yan uwa. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana gaida ku, sai mun haɗu a labarai na gaba da yarda Allah.